Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani shugaban Nijar Janar Abdulrahmani Tchiani. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ina kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da soki burusu da shugaban ƙasar Nijar ya yi, san babu kamshin gaskiya a ciki. Babban mafarkin Tinubu shine samar da kyakkyawar dimokuraɗiyya a Najeriya, in ji Ganduje. Ina kira ga 'yan Najeriya da su mai da hankali wajen ganin cewa jam'iyyar APC ta ci zaɓe a 2027. Sannan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da furucin shugaban ƙasar Nijar. Shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa babban manufar Tinubu ita ce tabbatar da kyakkyawar dimokuraɗiyya a Najeriya. Dama dai shugaban ƙasar Nijar Abdulrahmani Tchiani ya bayyana cewa yana tausayawa 'yan Najeriya bisa halin da za su shiga nan gaba idan Bola Ahmed Tinubu ya isa ya fito ya faɗa wa 'yan Najeriya gaskiyar abin da suke kullawa a ƙasar Faransa. Tinubu ya haɗa kai da ƙasashen yamma ne domin samun wa'adi na biyu saboda ya san bai yi wa 'yan ƙasarsa aiki ba, in ji shugaban ƙasar Nijar. Ya bayyana cewa akwai wata makarkashiya da aka kulla tsakanin wasu manyan 'yan Najeriya da ƙasar Faransa da nufin tayar da tada zaune tsaye a Najeriya da Nijar. Cewarsa ba sharri yake yi wa Bola Ahmed Tinubu ba, amma lokaci yayi da ya fito ya bayyana gaskiya alakar tsakaninsa da Faransa, musamman dangane da zaɓen 2027. Shugaban ya ce akwai yarjejeniya tsakanin Faransa da wasu manyan 'yan Najeriya inda ake shirin marawa Tinubu baya domin komawa mulki karo na biyu tare da shirya cutar da Nijar. A wata tattaunawa da yi a gidan talabijin na ƙasar, Tchiani ya bayyana cewa Faransa ta kafa sansanin 'yan ta'adda a dajin Baga, kuma wasu daga cikin waɗanda aka kama sun tabbatar da haka. Ya ce hukumomin Nijar sun sanar da Najeriya inda mai suna Ahmed Abubakar Rufa'i ya ziyarci 'yan ta'addan a madadin gwamnati. Daga baya aka gano 'yan Rufa'i na daga cikin masu haɗa gwiwa da 'yan ta'addan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.